Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Cuta da Magani. Har wa yau dai muna tare da Dr. Abdullahi Zuru, inda yake ci gaba da yi mana fashin baki dangane da abin da ya shafi cututtuka da magani. In ba manta ba, a episode 1 mun ji bayani akan likitoci ta ɓangare guda uku, na ainihin zamani da kuma na Islamic chemist da kuma na gargajiya. Sannan kuma a episode 2 mun tattauna dangane da abin da ya shafi cututtuka, menene ma ita ainihin kanta cuta. To a yanzu a episode 3 za mu tattauna ne dangane da abin da kuma ya shafi ainihin magani. Akarwakallahu, assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa Alhamdulillah.
Mun same ka lafiya? To masha Allah. To yau malam za mu so ne mu ɗaura akan magani, tunda mun ji likita, mun ji cuta, to yau kuma sai mu ɗaura akan menene magani.
Bismillahi wa billahi wa minallahi wa ilallahi wa fi sabilillah. Allahumma salli ala Muhammad wa albaiti a ɗaibin tahirin. A shi abin da ake kira magani kalma ce da take da Hausa ana nufin magani, kamar wani abu da za a gwada in aka sha ko aka shafa ko aka yi wani amfani da shi, ansar da ya ba da to ita ce magani.
Mm.
Mun gani kenan. Daga da ya samo asali ne daga fassarar magani, daga fassara abin da za a ba wani wanda zai taimaki rayuwarsa ta fannin lafiya ne ko ta fannin wani abu.
Na. Mm.
Kila ma muna ji ko a Hausa ana cewa mene maganin yunwa, a ce abinci.
Haka.
Mene maganin koko mutum ya yi wani abu wanda ba daidai ba, a ce za mu yi maganinsa.
Mm.
To shi dai magani, duk inda aka ji kalmomin magani mafi yawa kalmomi ne masu ma'anar ceto, za su ceci mutum daga wani abu zuwa wani abu.
Na. Mm.
To a gehen kuma rashin lafiya, shi magani wani abu ne da sananne da yake da asali daga gangar jiki, daga abun da ba jiki ba, daga abun da yake da rai gaba ɗayansa.
Mm.
Duk abun da yake da rai yana da buƙatuwa da magani.
Mm.
Shi magani ana buƙatuwa da shi ne ta fannoni da dama. Shi likita kala-kala ne, akwai likitan da ya san magani, akwai wanda jinya yake yi, akwai wanda aikinsa kawai ya ji menene matsalarka, akwai wanda ma shawara zai baka.
Mm.
Har wala yau ita shawara akwai inda take zama magani. A kwanan baya da muka yi magana na faɗa cewa wani ciwon ba sai an ba da abun sha an sha ba, shawara ake badawa ta zama magani.
Alright.
Sannan kuma ana ɗauke ma majinyaci lalura da wasu abubuwa waɗanda ba na sha ba, ba na ci ba.
Mm.
Kamar misali yana cikin wata damuwa, saboda damuwa tana taimakawa ga rashin lafiya kowace iri. Kamar mutum bai da wadata, in aka wadatar da shi an yi maganin wannan matsala.
Mm.
Haka kuma ana iya magunguna da dama da wasu abubuwa waɗanda su ma ba maganin ba.
Mm.
Na kawo wannan misali ne don a fahimci kalmar magani wata aba ce da take da muhimmanci tun daga sunanta.
Mm.
To haka kuma a rayuwa, shi gangar jiki tun farkon halittarta Allah halicce ta da magungunan kanta. Duk wani abu da za a ba gangar jiki a ƙara mata don wata cuta ta warke, to an ƙara ne ta taimaka ma maganin cikin jiki don a samar da lafiya.
Mm.
Don haka ya kamata tun daga abubuwan da mutum ke ci zai iya samun ma kansa magani, saboda ba sharaɗi ba ne kowace rayuwa sai ta yi rashin lafiya.
Mm.
Idan ka kiyaye abubuwan da za ka ci masu magance abubuwan da za su faru a jikinka bayan ka ci su, insha Allahu to za ka rayu kana ta ba jikinka magani ba tare ko cuta ta zo, ita ma takan zo ne daga cikin jikin, to kai ma ka ci wani abu na magani.
Mm.
Kamar yanzu misali, su masu kula da lafiya suna cewa likita mai magani ya fi likitan da ya san gangar jiki.
To.
Dalili shine in yanzu aka kawo marar lafiya aka kwantar da shi, aka yi mashi kowane test, bayan an kara test duka aka gano cutar shi, sai aka ce tashi ka tafi.
Mm.
Ina zaya?
Tuna ba a magance lalura ba.
Me aka samu a jinyarsa? Ba yawwa.
Eh.
To amma yanzu aka samu mai magani, Aka bayan an samu mai magani, aka kwatanta abin da ake zato yana damunka, aka baka magani, to sai ka ga kai tsaye ka samu lafiya ba tare da wani abu ba.
Amma za a iya samun likita wanda ya san gangan jiki kuma ya san magani a
Akwai, ana samun su da yawa. Amma a magani ai akwai wata shahara da muke kira masu magani da ita. Kamar yanzu ciwo mai ɗabi'a sanyi, duk mai maganin da ke warkar da shi da magani mai ɗabi'a sanyi to shahararre ne. Saboda yana da sauƙi ka zuba ma wuta ruwa ta mutu, saboda ɗabi'ar ta zahi, su kuma sanyi. To amma misali in ka zuba ma wuta wuta ta mutu, ka zama abin mamaki.
Gaskiya ne.
To haka kuma shaharar mai magani wanda yake hada magani shine a ɗabi'ar ciwo mai zafi sai ya warkar da shi da magani mai ɗabi'ar zafi, to ya kamata shi a jinjina mashi. To kuma ba ana zama haka, amma baka zama haka sai ka shahara. To haka shi ɗabi'ar zafi take da ɗabi'ar sanyi ga jiki, su ne farkon mai magani ya san su. To don haka a kowane lokaci shi mai magani babba babba ne a sani fiye da wanda ya san gangar jiki, don adadin sanin jikin kawai ya sani, amma bai da wata dubara da zai masa. Kamar yanzu bari baka misali da likitan bature. Da yau pharmacist za su yi yajin aiki, in likitan bature ya zo sa aka ma test, kaga test din ma ba shi ke yi ba, amma shi zai ce gaba kaza da gaba kaza ciwo kaza na damunta, kaza da kaza suke sa wannan ciwon. Ku je ku yi min test, shin ciwo kaza ne tun da wuri kaza ne, ai bai yiwa ai ciwo wannan ciwon jini ne kawai a wurin, ko ciwon jijiya ne kawai a wurin, ko ciwon ciki ne a wurin. To tun da ciwon ciki ne a wurin, to a je a yi test din kaza da kaza da kaza, me yasa wannan ciwon ya samu? In aka yi test din aka kawo mai result, da shi da a kaddara mai yin test din zai yi kuskure, to har likita sai ya yi kuskure.
Da tun da abin da aka bashi da shi zai
Yawwa, in kuma likita ya kuskure, to patient ma sai ya shiga matsala, saboda shi za a bashi maganin daban, ciwon da ke damunsa daban. Kamar su yanzu misali ai wannan kwarewar takan samu ne ga masu maganin gargajiya da masu maganin Islamic, saboda mai maganin gargajiya ɗaya za ka samu, shi zai zauna da kai ya ji abin da ke damunka. Bayan ya ji abin da ke damunka, da kanshi zai ɗauko kaza da kaza ya kwaɓa ya baka ka sha, kuma ka warke wannan cuta at the same time cikin ƙwaƙwalwa ɗaya. Kuma shi mai maganin gargajiya shi ne kaɗai bai sa kwamfuta da saninsa na ƙwaƙwalwa. Kamar misali mun taɓa ba da misali da ɗaurin kariya, na ce muku sukan daidaita ƙashin. Ka gane ai, yanzu mai ɗaurin kariya da za a ɗaura ka nan, ya zo ya iske kafar kaka, yana iya cewa ba ta yi ba. Shi ko bature daga kalla, shi ko bature sai ya yi scan, ya duba, sannan zai gane akwai kayi ko baka yi ba. Sannan mai ɗaurin kariya again, idan ya zo ya iske kafarka, farko abu da zai fara tambaya ka, ce ka babban yatsa kai mata haka. Ya ga kama babban yatsa haka na kafar, sai ce eh, abun sun haɗu daidai. Sannan shi kumburi a gare shi, shi ma nasarar yin ɗaurin ne, duk sai ta yi kumburin farko, sannan sai ta fara sauka, ta fara haɗuwa kenan. Saboda ai shi ƙashi da ka san gam, ko da ba ɗaura shi ba, da bakin ɗayan zai taɓa ɗaya, yadda ka san an yi waldarsa, haka za su haɗu. To ya kamata ne a ce koyaushe mai magani wanda marasa lafiyan da ke son magani ya kwatanta in ya je wajen mutumin da ya san magani, ya san gaggar jikinsa, kuma zai iya bashi magani daidai abin da ya kamata, kuma cikin tsoron Allah, shi kenan ya rabauta, ya samu mai cetonsa da wasu abubuwa. Shi magani ludufin Allah ne ga bayansa, don haka ya yi itace daban-daban daban, kowane itace, kowane bishiya, kowane ice da amfaninsa da kuma abin da ba amfaninsa ba. Kamar misali duk tsirran da ka sani Allah ya halitta, akwai amfanin da suke, akwai kuma cutarwa da suke. Bari in baka misali da tafarnuwa. Yanzu da za ka ɗauko tafarnuwa sai ka daka ta, sai ka matse ta, ruwanta kawai ya fita, ka sha ta, ba za ka yi warin tafarnuwa ba, saboda warin yana kan jikin kwarson ne.
Kwarson ne, wato ba ruwan ba ne.
Ba ruwan ba ne, su ruwan ba suke da warin ba. Sannan kuma shi kwarson shine illarta.
To wanne ne maganin a cikin biyu?
Ruwan.
Shi ne maganin.
Shine maganinta. Akwai misali abin da yasa na ɗauko ruwan, su suka fi ƙarfi a maganinta. Dukka yana da amfani, amma inda illa take a cikin kwarson take.
Ka gane abin da nake magana? To kaga tana da mai ai, kuma tana da ruwa, sannan akwai shi wannan garin nata da ake mai da shi fauda. Shi yasa a koyaushe ma misali mutane sun fi karkata ga ka sha ta gaba ɗaya da ka ɗauki wani gefen ta ka sha.
A ka sha ta gaba ɗaya in ka matse koko a'a har da kwansan gaba ɗaya ka?
A'a.
Shine ban
Abin da ake nuhi, kamar mai son ta mashi amfani generally, ai yanzu mutane na shan tahornuwa ne kawai ba don sun san cikakken aikin ta da kuma cikakken illarta ba. A kowace lalura ta sanyi sukan sha ta. Ita ko tana maganin sanyi, busar da shi take, ba sanyin ciki ba, ko da na waje ne tana busar da shi. Abin da ake nuhi da kwarson, illar tana a jikin kwarson, amma a jikin ruwan empty ne, fiyo magani. Ka gane abin da nake magana? A jikinta akwai mai. Mun yi misali da kai kwanan baya kan mangwaro. Aka ce ana shan bawansa da shi, na ce maka ciki na da ɗabi'ar zaƙi, shi ko uwar yana da ɗabi'ar sanyi saboda zaƙi ne, amma waje na da ta zafi. Shi yasa in ka haɗa su da ɓawon baurin nan sai ka ji bai illata ka ba. Yauwa, kamar misali yau duk wanda ya ci doya ba ɓawanta ya ci dussa ne.
Ah?
Eh, amma in ka je dafa doya ka dafa ta da ɓawonta gaba ɗaya, to wannan ɓawon nata akwai wani amfani da yake ma jikin, shi yasa ba zai fari ba. Lokacin da aka dafa doya da ɓawonta za ga ba za ta zama fara ba, farin zai yi duhu. To wannan abubuwan da ke cikin doya waɗanda wannan dussar ka gyara ta yanzu ka mai da ita mai amfani a jiki.
To ko shi yasa na ga iyayen da sai mu ga sun ba mu har su a fere yanyanka ta kawai suke a dafa.
Ko sakwara za a yi sai an dafa ta, sannan daga baya a fere ta, sannan a yi sakwara da ita.
Hikima abinci.
Eh, to ka ci ta da amfaninta.
Ka ga abinci magani.
Ka yawwa, ka ci ta da amfaninta da samta. To bari mu koma kan tahornuwa again. Ita tahornuwa na ce maka cikinta akwai mai. Shi ko mai duk man duniya in dai ana so ya amfani ne, kowane irin mai ne, in dai ana so ya amfani ne, to ko da yaya ne sai an samu wata illa a cikin shi, sai ya sau haifar da wani abu. Ko zai yi amfani 8 over 10, amma dole sai an samu wata illa da zai haifar guda. Sai da misali yanzu kamar akwai man zaitun wanda shi bai da cholesterol a cikinsa ko kaɗan, in kana cin shi baka basir har abada, ba za ka yi basir ba. To amma misali abin da nake magana, kamar yanzu ka zo ba da maganin ulsa, sai ka ce a haɗa man zaitun da man kaza da man kaza da man kaza da man kaza, to ba zai ba da ma'anar da ake so gyambo ya warke da mai ba, bisa ga abin da ke drying ɗin sai kusa da shi. Ka gane abin da nake magana? Baya ba da result ɗin da kake buƙata. Bisa yanzu in kana so ka amfani da garin zaitun, zai yi muhimmanci ga mai ciwo irin na ulsa, ka ce mashi to ka sha zaitun da kaza saboda zai maka maganin ulsa. Kana gane abin da nake magana? Amma mai a ɗauki zallan mai ko.